Yana tambaya, mutum ne yana da sallar kwana 5 a kansa, to zai yi kowace a lokacin ta ne? A ai ba zancen lokacin ta, tunda bin sa ake ta kwana 5. Ai ita wannan sallar ta kwana 5 kawai zai yi ta in zai iya ma, da abin da ake so shari'a take so, in zai iya a lokaci ɗaya ya tashi sallar kwana 5 ɗin gaba ɗaya. Musamman ma in abin da yasa ake bin sa sallar ba wani uzuri ne na shari'a ba yasa ake bin sa sallar, wani abu ne na tambelansa ko na sakacinsa, to in abin da ake so ne a take ma ya tashi ya yi su gaba ɗaya. In ko ba zai iya ba, to dama shi da suka ce ɗauki gurgudan abin da zai iya yi ko shine suke faɗan cewar kamar da ka faɗi kwana 5 ɗin fa, iya suna faɗa ana bin mutum sallolin kwanaki da yawa, to kar ya sakaci wajen rama wannan sallar. Sai suka ce to wanne ne, waye wanda za a ce ya sakaci? Suka ce wanda bai rama sallar kwana 5 a rana ba, to wannan yayi sakaci. Kyau ka mata a rana ya rama sallar kwana 5, ba wai lallai kuma sai a lokaci ɗaya ba. Kamar misali yayi sallar asuba, malamai ne suka kawo wannan faɗin da na san ji aka yi, malamai ne suka kawo wannan faɗin na cewar mun yana so ya ɗauko abin a tsari kamar da zai masa sauƙi, in yi sallar asuba to sai ya sallar asuba ta kwana 5, raka'a biyu ta kwana 5. In yi azhar ya azhar ta kwana 5, in yi la'asar ya la'asar ta kwana 5, haka in yi isha. Wannan ya yi masa sauƙi wajen bayarwa. Wasu kuma suna ganin a'a, ai yayi ta kwana 5 ɗin nan, in yi asuba ya ga yana da faraga ba wani abu zai ba, yayi azhar da la'asar din na kwana 5, kaga ya gama da guda biyu. In ya azhar zai iya yin magariba, a la'asar da magariba na kwana 5. In ya la'asar kawai yayi isha ce akan sa kawai ta kwana 5, kaga magariba da isha yana da faraga, kuma sai gobe ya ƙara, ko kuma ya ciro na gobe ma ya ƙaro in sallolin suna da yawa. In kwana 5 ɗin ne kawai, in dai zai samu yayi su a kwana ɗaya gaba ɗaya, ko kuma kamar wannan rabe-raben ce. Wallahu a'lam. Na'am. Shin na'am. Na'am. Me ra'ayin? Ra'ayin Imam Malik? A ra'ayin mazhaban mu ne Imam Malik. Ni na isa na da ra'ayi ina ra'ayin mu mazhaban mu mustahabi ne, in kai kana da lada, in baka yi ba ba wala ba. Haka kuma yake ina yi wata ran, wata ran ma ina bari, ko da gangan ma ka bari baka da komai. Imam Malik ya tafi akan in kai Allah zai baka lada, in baka yi ba ba wani abu. Alqunut da ake yi a sallar farilla, alqunut da ake a sallar nafila daban. In wani abu ya taso wa musulmi, wani abu ya zo musu ya sha kansu, ana buƙatar addu'a, to wannan ana yin alqunut musamman a watan Ramadan ana yi. Shi ma din malamai sun ce a watan Ramadan din yana da kyau a dinga bari a yi shi a ƙarshen sallah, an idar da sallah gaba ɗaya a yi shi a ƙarshen sallah. In ma za a shafa'i da wuturi, a bari a je wuturi sai a yi. In kuma ma zai yiwu ba abin ya tsananta ba, a bari a je goman ƙarshe. Duk ana so ana karda don lokacin da Allah zai amsa addu'a, saboda wannan lokaci ne na ijaba. A je ƙarshen tarawih, ƙarshen shafa'i da wuturi, a wuturin ma, to a wuturin a nan kafin a tafi ruku'u, wasu suka ce an ɗago daga ruku'u, to duk a nan a yi alqunut, a yi a bayyane ko kuma a yi a ɓoye, duk wanda aka yi. Amma mazhabar Imam Malik duk irin wayannan abubuwan, saboda kula da wasu abubuwa kan riya ta shigo ko waye, ya fi so a yi duk abin da za a yi shi a ɓoye ba a bayyane ba. Saboda wannan ai Allah ake, Allah da kake yi gaya masa duk ko duk yadda kai Allah yana ci kuma ya gani, kuma shi ake. Allah na'am. Mutum ya manta Fatiha, ya fara bai gama ta ba, ya tsallake bai yi ta ba, ai Fatiha in bata zo babu sallah, babu wannan raka'ar gaba ɗaya, saboda Fatiha rukuni ce, ba kamar karatun sura ba. Na'am. Gyaran sallah ya zai sai ya jefar da wannan raka'a gaba ɗaya, wannan raka'a jefar da ita zai, sai ya kawo wata raka'a. Misali mutum ne ko kokonto yayi, mutum ne ya tada sallah, yana cikin sallah kawai, yana cikin karatun sura sai ya tuna ya ma yi Fatiha ko bai Fatiha ba. To kawai abin da suka ce amin wannan karatun, ya dawo ya karanto Fatiha, ya dawo ya karanta Fatihar, ya kuma karanta Fatihar, sai ya sura kuma sai ya ci gaba. In ba ya yi ruku'u ya dago ya tafi sujada, ya yi tunanin Fatiha ko bata zo ba, to nan zai raka da ya san babu ita kawai, ya ci gaba da sujada ya dago, amma babu wannan raka. Raka farko ce ya san babu waccan da ya dago zai ce ta farko. Eh, shine karatun Fatiha ko a wace raka ce, a tunda Fatiha za a yi ta a kowace raka, saboda la salata illa bi Fatiha ta babu sallah sai da Fatiha, in ba Fatiha ba babu sallah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Ina jin ba tambaya ko sai mu ci gaba da magana.